Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 13. A hankali ya ninke cek ɗin ya ajiye shi a gefe. Abin da yake gabansa yanzu ya tabbata mutuwa ce kawai za ta iya tsaida shi. Labarinsa bai ƙare ba. Asali ma yanzu komai ya fara. A take ya ji zuciyarsa ta yi fiffike ta yi wa garin Ikara tsinke. Dangi ana taro, ko ina ɗaukacin masoya. Aure ake na manya, lallai amarya fa ta yi dace. Angonki ya kasance mai haƙuri da tausasawa. Kamar yadda waƙar ke faɗa, ƙaton hall ne wajen cike da dangi na birni da na ƙauye, ɓangaren amarya da kuma ɓangaren ango. Kowa ya zo don shaidawa da kuma taya murna auren Asiya da angonta mai suna Idris Makama. Duk inda ka duba mutane ne cikin kwalliya da farin ciki. Gashi wajen ya sha haɗaɗɗen decoration, tun da bayan kamu da aka yi jiya. Wannan ita ce walima guda ɗaya tilo da za a gabatar, sai kuma gobe Asabar a ɗaura aure, a yi yini, sannan a kai amarya baki ɗaya. Lokaci ne irin wanda amarya da ango ba su daɗe da isowa ba. MC ya riƙe su a tsakiyar fili yana tsokanarsa kala-kala, sannan kuma yana kiran dangi su zo su nuna musu kara ta hanyar leƙi. A daidai wannan lokaci ne kuma masu rabon abinci suka fara aikinsu na kawowa tebur-tebur. Don haka banda hayaniya da kuma ƙara kiɗa babu abin da kake ji. Wajen ya cakuɗe da zirga-zirgar su da kuma ta masu gajen haƙurin cewa ba a kawo musu abinci wajensu ba. Fadila na zaune a wani tebur daga can gefe cikin ƙawayen Fatima wanda suke ta hirarsa suna ɗaukar hoto. Irin ankon jikinsu ita ma shi ta sanya. An yi mata ɗinkin doguwar riga mai simple design wadda ta zauna ɗam a jikinta. Sai ta ɗora light pink ɗin mayafi kalar ashoken da ke kanta. Ita bata san ƙawayen Fatiman da take zaune cikinsu ba, kuma ba za ta iya shiga cikin hirarsu ba. Saboda haka ta yi shiru kawai tana kallon hada-hadar mutanen wajen. A cikin zuciyarta kuma daɗi take ji wa Asiya sosai, yadda ta kasance 'yar cikin dangi masu yawa da ƙaunarta haka. Gani take Asiya ta riga ta gama samun rabin nasarar rayuwa, irin wadda ita ma take nema a yanzu ido rufe. Allah ya riga ya karrama ɗan adam da rahamomi da yawa, a ciki kuwa har da sanya shi da ya cikin mutane masu irin jinsinsa wanda ake kira dangi. Ta daɗe da fahimtar cewa duk wata ɗaukaka da nasarar da mutum zai nuna a duniyan nan, idan har baya cikin danginsa, to wallahi ko me zai tashi a banza ne. Shi yasa har gobe take jinjina wa Mami Safiya, yadda ta iya barin wannan tarin dangi kaf, ta tafi ƙasar da bata da kowa sai miji da 'ya'ya. A hankali ta juya ta janyo jakarta daga bayan robobin ruwa da na lemon da aka ajiye akan tebur ɗinsu. Sannan ta zaro wayarta daga ciki, ba tare da ta kunna ba ta kalli fuskarta akan duhun sikirin ɗin. Ita fa har yanzu bata yarda cewa fuskarta take kallo ba, dan an fente ta ne gaba ɗaya da abubuwa kala-kala inda Fatima ta sa aka yi musu kwalliya. Irin dai wadda ke kan fuskar duk sauran 'yan matan wajen da kuma su Zahara da take hangowa a gefe. Sai dai su idan ta kalle su sai ta ga kamanninsu suna nan, musamman Zahara da dama ta saba yin abarta. Amma ita idan ta kalli kanta sai ta ga kamar wata ce daban take kallo. Da an ƙara fiƙe komai na fuskarta, an fito da ita dal kamar wata 'yar tsanar da aka ɓare a leda. La la la, gaskiya ya Fatima ta yi ƙoƙari. Yau ke ce kika yi kwalliya haka? Anti Dila kin ganki kuwa? Kamar a sace. Ta tuno abin da Zara ta faɗa sanda suka iso wajen. Su kuma su Zaharan sun fito za su je taho da ƙawayensu. Ta kai hannu za ta taɓa kan hancinta, sai ɗaya daga cikin ƙawayen Rahaman da ke zagaye da teburin ta dakatar da ita. Kina taɓa yanzu kwalliyarki za ta yi dabbara dabbari, ki bar shi kawai. Ta yi mata murmushi kawai ba tare da ta amsa ba. Ta lura tun da suka zauna take son mata magana, ita kuma bata iya sabon farar ɗaya ba. Bim, a lokaci ɗaya wayarta ta yi haske alamun shigowar saƙo. Na kira mami ban same ta ba. Kun isa wajen ne? Al'amin ne, kuma ta tabbata bai kira mamun ba. Kalmar ku tana nufin ita kenan. So yake ji idan tana wajen ne kafin ya ƙaraso. Wannan kuma shine sabon yaren da suka fara. Eh, kowa yana nan. Ka iso ne? Bim, eh, na zo. Za ki fito ki nuna min inda mami take? Ba zan daɗe ba. Ta yi murmushi ita kaɗai. Kana ina? Bim, ina harabar wajen. Ok, gani nan. Sati 2 da kwanaki, ƙoƙarin Fatima da kuma dabarunta ya juya waccan bahaguwar alaƙar da ta fara tsakaninta da Al'amin a farkon zuwansa. Hakan kuma ya daɗa tafiya ne da yawan zaman Al'amin a gidan, don sun riga sun gama aikin da ya kawo su, har abokan aikin nasa sun koma. Shi ne kawai mami ta riƙe shi da cewar ya tsaya a bikin Asiya don ya ga al'adar bikin Najeriya da bai taɓa gani ba, saboda haka ya ƙara sati 2 akan komawarsa. Komai ya fara ne daga shawarar Fatima ta farko. Ta je ta gaya mami cewa magungunan da take sha ba ta jin daɗin su, ko za su gwada zuwa asibiti ta ga likita sosai.
Ta san sare mami shi za ta ce ya kai ta, don hidimar bikin Asiya ta yi mata yawa. Saboda haka da munnata ta gaya masa, kuma bai ruguza komai ba, ya ce ta shirya su je. Ya kai ta wani asibitin kuɗi mai kyau ba tare da ya karɓi ATM ɗin mami ba. Aka yi mata shigen check-up ɗin da ta saba da irinsa a Washington. Aka kuma ba ta tilin magunguna. Daga nan aka ba su appointment cewa bayan kwana 4 su dawo. Sai ya zamana kafin cikar kwanaki 4n nan, a kullum za su gaisa, sannan ya tambaye ta yadda take jin maganin a jikinta. A rana ta uku kuma ya shaida mami cewa abokan aikinsa za su zo su gaishe da ita kafin su koma. Da shawarar Fatima, ta hutar da mami ranar ta shiga kicin da kanta, ta haɗa musu abinci mai daɗi, har da kalan na Turawa da ta koyo a can. Kuma ba 'yan gidan kaɗai ba, ita da kanta tana juya al'amarinta a kwakwalwarta. Wai Al'amin ɗin da ƙiri-ƙiri ta yi wa kanta katanga da shi a baya, shi zuciyarta kuma ke janta yanzu a kansa? Tana gaya mata cewa komai ba zai zama matsala ba a tsakaninsu? Sai dai wannan abu shine kusan jigon da ya fara dawo da hankalin Al'amin kanta. Dan a washe gari da ta je ta yi wa mami sallama za ta tafi makaranta, da kansa ya ce bari ya ɗauko mukullin mota ya kai ta. So, shekara ɗaya, me kika cimma a rayuwarki so far? Ya tambaya sanda gosulo ya tare su akan hanya. Ta yi shiru kafin ta ɗaga kafaɗinta kaɗan. Idonta na kan mota da ke gabansa ta ce abubuwa da dama, kamar na shiga university, ciwo na ya yi sauƙi, na saba da dangin mami, sannan na iya Hausa sosai. Ya yi guntun murmushi a gefen leɓensa kafin ya ce, "Nice, kin samu abubuwa da yawa. Na miki murna." Ta gyaɗa kanta. Na gode. You are welcome. Shiru ya biyo baya kafin ya buɗe murfin motar ya fita. Ya yi ɗan ɗage kaɗan don hango adadin motocin da ke gabansu kafin ya ja tsaki ya dawo. Kamar kar ta magana sai kuma ta kalle shi ta ce, "Sai haƙuri, Najeriyan mu kenan." Ya sake wani guntun murmushin da ƙyallinsa ya haska har cikin idanunsa, ya kuma sa ta jin wani iri. Ya Allah, ba wannan ne karan farko da ta kalle shi ba, amma tun bayan zuwansa wannan ne karan farko da ta kalli cikin idanunsa kusa da kusa. Wai me ke damunta ne? Wa ya gaya miki ba na son Najeriya? Zan iya dawowa nan ma baki ɗaya. Ina son duk ƙasar da ƙoƙarinka ne zai determining waye kai. Sai ta kawar da kanta gefe. Baka san Najeriya ba. Mami ta ce a nan matsayinka da kuma matsayin wanda ka sani shine kawai zai fanshi duk wani ƙoƙarinka. Wannan kusan ko ina ne, Fadila. Sai zuciyarta ta yi tsalle ta dire gefe ɗaya, jin yadda harshensa ya naɗo harafan sunanta. Kawai dai na wani wajen ya fi na wani yawa ne. Ba ta ƙara cewa komai ba, ta ci gaba da kallon rayuwar mutanen waje da ke faruwa a bayan wundon motar. So take ta tambaye shi bayan gemunsa da ya ƙara kyau, me kuma ya faru da shi a shekara guda. Amma harshenta ya yi nauyi a cikin bakinta. Dan daga wannan ranar sai hira ta fara shiga tsakaninsu. Hira mai ma'ana, ba irin wadda suke yi a shekarar baya ba. Babu wasu kalamai masu taushi. Sai magana kawai mai muhimmanci da ta danganci ra'ayin kowannensu da kuma abubuwan da suke burin cimma. Ranar da ya fara samun lambar ta kuma mami ce ta kira shi, cewar ya taimaka ya ɗauko ta daga makaranta, su dukansu ba sa nan, don shirin bikin Asiya ya kankama lokacin. Dole ya karɓi lambar ta ya shaida mata cewar shi zai zo ya ɗauke ta. Kuma bayan ya ɗauko ta, maimakon ya kai ta gidan Hajiya Amarya kamar yadda mami ta ce, sai da suka tsaya a wani ƙaton library tukunna, ya nuna mata wani abu da suka yi musu a kansa game da rabe-raben ƙasashen duniya. Sanda ya sauke ta a harabar gidan Hajiya Amarya, Fatima ta ɗago mata hannu daga barandar saman bene, alamun fara samun nasararsu fiye da koyaushe. Ba fa wani abu Fati, har yanzu gaisawa muke kawai, sai kuma ‘yar hira. Fatima ta yi dariya a lokacin, sannan ta sauke muryar ta ƙasa don kar su mami da ke gefensa su ji. Ta ce, "Zauna nan, ke kin san tunaninsa ne? Duk sanda kuke tare kin san me yake ji?" Me yake ji? Fadila ta yi tambaya a cikin kanta. Dan ita fara a lokacin in banda kyawun Al'amin da kirkinsa da take gani, bata san me take ji game da shi ba. Amma shi kuma fa, me yake ji game da ita? Ji yake zuciyarsa na bugawa da wani irin salo duk sanda yake tare da ita. Sannan ji yake kamar ita kaɗai ce abin da take saka shi annashuwa a rayuwarsa. Sabon da suka yi a yanzu, babu abin da yake haifar masa sai ƙara tunatar da shi cewa zuciyarsa ta ƙaunace ta a baya, kuma bayan wata yarinya da ya taɓa kula a makaranta. Ita kaɗai ce wadda ya taɓa jin cewa yana son kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa. Baya gajiya ko kaɗan da sauraron hirarta, sannan baya taɓa fasa ɗokin wayewar gari a kullum don ya ganta. Murmushi kaɗai idan ta yi sai ya ji zuciyarsa ta ƙara dulmiya cikin tunaninta. Ya san cewa ya rufe wannan babin a da, amma yanzu da kowace daƙiƙa an suna tare, ƙara burge shi take, tana ƙara shiga cikin zuciyarsa, sannan kuma tana raba tunaninsa gida-gida. Kuma a cikin kowane rabe-raben, Abu ɗaya ya sani shine har yanzu yana ƙaunar Fadila, kuma babu abin da zai canza hakan. Sai dai zai ci gaba da mafarkin zaune ne muddin cewa bai motsa ba, bai sake gwada sa'a sa karo na biyu ba, sannan bai ɗago daga kwantaccen hargitsin da ya san zai faru daga ɓangaren maminsa ba. Ya nisa a hankali ya fitar da iska ta siraran ƙofofin hancinsa. Yana tsaye ne a gaban motarsa daga harabar wajen bikin. A gabansa mutane ne ke ta wucewa suna shiga ciki, har kuwa da jerin 'yan mata kala-kala, kowace cikin kwalliya. Sai dai a idanunsa, duk mata a irin wannan shekaru na 'yan matanci da yake ganin su, ba turawan da yake cikinsu ba, ba kuma waɗannan jinsin Hausa Fulanin da yake gani a yanzu ba, kowacensu kallo ɗaya kawai yake musu, na mace kawai. Amma Fadila, tun daga ranar da ya fara ganinta a cikin kicin ɗin nan, ya ga kamar an sa wata fitila ne ta musamman an haska ta. Hasken da ya shiga har cikin idanu da zuciyarsa ya haska su, ya sa ya yarda cewa ita ɗin ta daban ce da kowa. Don daga wannan lokacin har zuwa yanzu kuwa. Shi yasa yake ganin lokaci yayi da zai fuskanci ƙaddarar da take biye da shi tsawon wannan lokacin. A sanda Fadila ta ratso daga cikin wajen ta nufo wajen adana motocin da yake, zuciyarsa ta matse fiye da koyaushe, ganin yadda kwalliyar fuskarta ta fito da tsantsararren kyawunta da bai taɓa gani ba, kamar yadda bai taɓa ganin ta cikin kwalliyar ba. Ƙwarai lokaci yayi da zai sake gwada sa'a sakan Fadila a karo na biyu. Karan da yake jin ba zancen Hamida ba, a yanzu ko maminsa bata isa ta sa ya guntule farin cikinsa ba. Abu ɗaya kawai shine, bai san cewa idan yanzu za ta karɓe shi ba, ko kuma tarihi zai maimaita kansa. Wai ba nan aka rubuta a jikin venue ɗin ba da gaske? Wata 'yar kyakkyawar matashiyar mata ta faɗa sanda take gyara hular kan yaron da take riƙe da shi a hannunta. Kamar ita, yaron fari ne sosai, har ma ya so ya zarta ta a kyau, idan aka yi duba da ya haɗo da kamannin mahaifinsa ne, wanda ke zaune a gefensa yana shirin kunna haɗaɗɗiyar motar da suke ciki. Sunan da adireshin duk iri ɗaya ne, amma sun ce wai nan sunan amaryar Asiya ba Amina ba. Bibti, mu koma gida kawai don Allah, ka yi musu Allah sanya alkhairi idan ka koma ofis. Don ni ina jin Afra zazzaɓi ne ma ke shirin kama ta. Ta faɗa tana juya ta kalli wata 'yar yarinya da ke zaune a bayan motar, cikin shigar wasu pink ɗin kaya masu kyau. Babu ko ɗan kwali a kanta, sai ya layalan gashinta da aka tufke mata cikin ƙananan kalba da ribbons. Haka za a yi kawai, ni ma na fara gajiya, don mun sha yawo yau. Mijin ya amince kai tsaye sannan ya shiga ƙoƙarin yin reverse a harabar wajen. Sai dai me? A daidai lokacin da ya juya kan motar cikin saurin da ke nuna lafiyar injinta, idanun matan nan suka sauka akan wata budurwa daga can nesa. Tana sanye cikin pink ɗin kaya na alamun ankon bikin, sannan tana ƙoƙarin nufa wani saurayi da ke jingine a gaban mota. Da dare, da tazara tsakaninsu, da kuma girma da ya sauka akan fuskar budurwa. Amma duk waɗannan ba komai ba ne, ko da ragowar numfashi guda ɗaya ne ya rage mata a duniya, ba za ta taɓa kasa shaida kamannin ƙanwata ta jal a duniya ba, Bintin Ikara. A lokaci guda komai ya haska tar a cikin idanun matar. A wannan duhun safiyar da ta tsallake shimfiɗar ya ƙanwata ta ta nufi ƙofa da sanda. Har ta zura ƙafa ta waje sai kuma ta jiyo ta sake kallonta da ƙunƙune cikin zanin rufarta, kasancewar lokaci irin na sanyi ne a sannan. Da kuma sanda ta ciro wani zoben hannunta da Bintin ke yawan kalatarsa, ta dawo ta ajiye mata a gefen fuskarta. Sannan ta bi duhun safiyar da idanun jama'a suka yi karanci a cikinsa, ta tafi ga abin da take jin gwara mutuwarta da ta rasa shi a rayuwarta. Wannan abu ne da ta daɗe da manta shi, baya ma cikin lissafinta kwata-kwata. Don tun bayan da hakan ta faru, bata taɓa waiwayarsa ba ko a cikin kanta. Amma yanzu da tunaninsa ya zo mata, sai take jin kamar a jiya ne aka yi komai. Menene? Me ya faru? Mijin nata ya tambaya na ƙoƙarin kallon inda ta juya. Sai ta katse shi ta hanyar juyawa ta kalle shi da fararen idanun ta kal, wanda mai kwankwallar da ta fara taruwa a cikinsu ta yi musu wani ado. Bibti, wata na hango a can kamar magana ta ta katse. Saboda a daidai wannan lokacin igiyar jikin wani mutum mutumi da aka haɗa da tarin layoyi ta sake ɗaurewa ta mau. Sannan ɗigon jini guda ɗaya ya ɗigo a jikin ƙasar kabarin da aka binne shi. Ta ɗan tsaya cak, kamar wadda ake goge wani abu, kafin kuma ta girgiza kanta a hankali sannan ta ce, wata na gani kamar na santa. Mu tafi, mu tafi daga nan wajen dan Allah. Ya gyaɗa kansa sau ɗaya, sannan ya ƙarasa juya kan motar suka nufi hanyar gate. Tarihi ya sake maimaita kansa. Sanda ya zo miƙa mai gadin wajen fas ɗin hannunsa ne ya kalle ta ta gefen ido. Ta sunkuyar da kanta kaɗan, sannan da zaren hular kan ɗansu Muhammad, ta ɗauke ‘yar ƙaramar ƙwallo da ta fara taruwa a idonta. Bai san me ta gani ba, amma a take ji zuciyarsa ta matse cikin ƙirjinsa. Wata irin matsewa mai raɗaɗi, irin yadda yake ji a duk lokacin da ya tuno abin da ya yi da kuma sanadin kasancewar ta matarsa. Wani gefe na cikin tunaninsa ya shiga shaida masa abin da ya shafe tsawon lokaci yana nusar da shi. Cewa lokaci yayi da zai daina bautar da ita ta hanyar dole.
Wataƙila yanzu za ta zauna da shi ko don albarkacin 'ya'yansu. Na yi zaton ka shigo ciki. Fadila ta faɗa sanda takunta ya ƙarasar da ita gabansa. Sai da Al'amin ya haɗiye wani abu a maƙogaransa jin siririyar muryarta, sannan ya miƙe tsaye daga jinginar da yake. Tsawonsa akan ta ya bayyana tazarar incin da ke tsakaninsu sosai, duk da cewa ya lura takalmin ƙafarta na da ɗan tudu. Na ji an ce kamar biki biyu ne a wajen, shi yasa ban san ina zan shiga ba. A'a, ta girgiza kanta. Fatima ta ce bikin wata Amina ne suka yi mistake suka saka date ɗin yau, alhali sai gobe ne nasu. Shi yasa mutane suke ta zuwa suna tambaya. Ok, na gane. Ba ku taho tare da siya Abdullahi ba? A'a, su suna ciki ma ina ji. Ni kai tsaye daga gida nake. Sai ta gyaɗa kanta a hankali, kwakwalwarta na gaya mata duk mutanen wajen ita kaɗai ce ta san hanyar shigar da shi kenan. A sannan ya tsaye da idanunsa akan fuskarta da kuma surarta mai shagaltar da shi na 'yan sakanni kafin ya ce, "Kin yi kyau 'yan matan mami." Sai ta kautar da kanta gefe kaɗan cikin jin kunya, wanda hakan ba komai ya haifar ba. Sai ƙara tsima shi da ta yi, sakamakon wata mota da ta shawo kwana ta haske fitilar ta dal akan fuskarta. Kai ma ka yi kyau Mr. Balaraban Bature, kuma ba haushe a yau. Ta faɗi hakan ne tana kallon kayan jikinsa. Wani yadi ne mai ɗan banzan kyau da ya sha fitar ɗinki mara aiki, irin wanda samari ke yayi a yanzu. Kuma tun zuwansa ƙasar, yau ce rana ta farko da ya fara sanya dogayen kaya. Don telan yaya Abdullahi da suka fara shiri da shi a 'yar tazarar da ke tsakanin gama aikinsa da yanzu, ya ba wa kwangilar yin kayan don kar ya fita daban a taron bikin. Ya sa hannu ya shafa lallausar sumar ƙeyarsa sannan ya ce, "Ya na iya. Tun da Hausawan sun riƙe na, ai dole ni ma in ajiye komai a gefe in shiga cikinsu. Kar ka damu, bikin dai daga yau sai gobe, mami ta kusa sakin ka. Amma kefa, za ki taɓa sakin zuciyata ne Fadila?" Ya faɗa a ransa. Mu shiga ciki? Ta tambaya jin bai ce komai ba. Sai ya gyaɗa kansa kawai tare da nuna mata hanyar. Da kowane taku da yake bin bayanta, ji yake kamar ya fusgo hannunta ya tsaida ta, ya gaya mata dukkanin abin da zuciyarsa ke ji game da ita. Cewa komai ya dawo sabo, yana son ta kamar zai yi hauka. Amma ina, irin wannan kasassaɓar ita yayi a farko, ya gaya mata yana son ta ba tare da wani tsari ko shiri ba. Ba tare da ya shagaltar da zuciyarta ta manta da duk wani ƙalubalen da zai iya faruwa tsakaninsu ba. Mace kamar ƙwai ce, Kamal ya taɓa gaya masa a wani lokaci. Iya ƙoƙarinka wajen lallaɓa ƙwan nan da kula da shi, shi zai sa har ka kai ga cinsa. Amma da zarar ka ce za ka riƙe shi ne duk yadda ka ga dama, to a lokaci guda zai faɗi handaddare ya ƙasa ya fashe. Sanda suka ƙarasa cikin hall ɗin, kusan kowa na cin abinci, ana ta aikin bawa ciki babba da yaro. Don haka wani cool music ne ke tashi a wajen, babu hayaniya sosai. An ce wai idan mutum na cikin damuwa a lokacin yake fahimtar me ake faɗa a waƙa. Musamman idan waƙar ta shafi shigen halin da yake ciki ne. Dan dalla-dalla Al'amin ke jin kowace kalma da waƙar da ke tashi ke faɗa a lokacin. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you look in my eyes. 'Cause by now, I know that you had feel the way that I do. I love you. Please say you love me too. These three words, they could have changed our lives forever. Duk tarin ɗimbin jama'ar hall ɗin nan suka zuƙe a idanunsa. Fadila da ke tafiya a gabansa kawai yake gani, da kuma waƙa da yake jin kamar daga bakinsa take fitowa. Da kyar ya saka a ƙafarsa birki bai haɗe da ita ba sanda ta tsaya daga tsakiyar hanya tana waige-waige. A nan wajen fa na bata da su Anti Iyami, ina kuma suka tafi? To whisper in your ear, words that are old as time, words only you could hear, if only you were mine. Baitin waƙar ya yi daidai da yadda ya tsaya dab da ita kamar zai raɗa mata wani abin. A lokacin ita ma ta juyo ta kalle shi bakinta a buɗe kamar za ta yi magana. Sai kuma ta maida shi ta rufe, sakamakon wani irin magana ɗisan abu da ta hango daga cikin kyawawan idanunsa. Hasken filasha ne ya katse kuma ya janyo su daga tunanin da kowannensu ke shirin faɗawa a lokacin. Yauwa Hajiya, ku ɗan jiyo nan haka kuma mu ga, 200 ne kowane kati, ba tsada. Wani mai hoto da ya saita kyamararsa a kansu ya faɗa yana ƙara durƙusawa. Ita ta fara janye idanunta ta jiyo ta kalli mai hoton, sannan ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Ya haƙuri malam, ba hoto za mu ba." Ayya, Hajiya, wallahi biki ga yadda ɗayan ya kyau ba. Ko biyu ne ku tsaya mana a ɗan ƙara yi ku ajiye na tarihi. Da sake girgiza kanta, ka goge shi kawai, mun gode. Ta juya ta kalli Al'amin da ke tsaye bai ce komai ba, ta ce, "Ga wajen siya Abdullahi can, ko za ka je kafin na nemo mamu?" Bata jira amsarsa ba ta juya za ta tafi. Sai dai me? Carab ya riƙo hannunta guda ɗaya, ya zagaye yatsunta cikin nasa ya musu rumfa. Gabanta ya faɗi, sannan zuciyarta ta buga a lokaci ɗaya, kafin ta juyo ta kalle shi idanunta na nuna tsananin mamaki. Ki tsaya a mana hoto ko guda ɗaya ne.
Jan haka ya sa mai hoton dashe baki sannan ya sake ɗaukar saiti. Sai ta gyaɗa kanta sau ɗaya sannan ta juya ta kalli mai kyamarar da ya gama shirinsa yana jiran su. Ta gefen ido ta ga sanda shi ma ya juya ya kalli mai hoton da guntun murmushi a fuskarsa. Masha Allah, wallahi Alhaji kun yi kyau, ko amarya da angon nan sai haka. Murmushin nasa bai goge bai ce ka wanke kowanne biyar, iyaken da suka yi iya yawan kuɗinka. Da sauri ta zare yatsunta daga cikin nasa sannan a taƙaice ta ce ina zuwa. Da haka ta juya ta bar shi da mai hoton suna cinikin rabon da Allah ya kawo masa. Bata nisa ba ta ci karo da Fatima wadda ke ta faman zarya daga nan zuwa can, saboda ita kanta adadin mutanen gayyarta daban ne. Fatima mi nake tambaya, kin ga inda suka yi? Ga su can wajen amarya suna ɗaukar hoto? Me za a yi? Al'amin ne ya ce wai zai bata sako kafin ya wuce gida, wai ba daɗewa zai yi ba. Da murmushinta ta ce yarinyar nan zaki biya ni fa wallahi. Plan ɗina yana aiki. Ki ce har bibiya ke yake ko ina. Ba fa saboda ni ya zo ba. Na gaya miki mami ce ta ce bari sai an yi biki sannan ya tafi. Kafin ta amsa mata anti Iyamu daga can wajen ta shiga ɗago musu hannu. Dan duk 'yan gidan masu irin ankonsu suna zuwa ana ɗaukar hoto da amarya da ango. Wanda duk fara'a dukkaninsu suke cikin shigarsu ta brown ɗin kaya da ta dace da kwalliyarsu. Mami, Al'amin ne yake neman ki, ya zo yanzun nan. Fadila ta faɗa cikin hasken filasha sanda suka jeri gaba ɗaya ana ɗaukar hoton. Ta san wannan lokacin ne kaɗai mami za ta iya sauraron ta. Ganin ana ɗaukar hoton ma wasu daga can suna ɗago mata hannu. Ai kuwa da kyar ta samu ta haɗa ta da Al'amin da ya daɗe tsaye yana jiranta bayan dawowarsu daga wajen siya Abdullahi. Mami, kayan da kika ce in taho da su ne daga gida, suna nan a cikin boot, kuma ni yanzu zan juya. Cikin alamu na ruɗewar biki mami Safiya ta ce, yauwa to ai ga Fadila nan a kusa. Ku je ku karɓi kullum motar hannun Faruk, a kwashe kayan a saka su a cikin boot ɗinsa. Plate ne da za a yi amfani da su gobe da safe, na ma manta ba a tafi da su ba. Da haka bata ƙara cewa komai ba ta juya ta koma wajen su anti Iyami. Kin san inda Faruk ɗin yake? Al'amin ya tambaya. Ta girgiza kanta ta ce ai Faruk ma baya cikin wajen nan. Tun ɗazu suka fita. Gashi kuma ta ce kayan na amfanin gobe ne. Ya cije leɓensa kaɗan alamun tunani. Kawai mu je waje, duk motar da za ta koma gida sai a sa kayan a ciki. Da haka suka samu wani direba da ya ɗebo wasu mata daga can gidan bikin, suka kwashe kayan gaba ɗaya suka saka a motarsa. Gobe zan koma fa. Al'amin ya faɗa sanda ya miƙo mata fakitin wasu cokula na ƙarshe a cikin kayan. Ba don ta riga ta miƙa hannunta ba, wataƙila da ya sake su ne a ƙasa saboda yadda magana ta shammace ta. Za ka koma ina? Tambaya ta fito kai tsaye ba tare da ta tantance ba. Sai ya murmushi kaɗan, hannunsa akan buɗin motar da ke buɗe. Garinmu mana, ko kin manta ɗazuma kin gama mun gorin na saka kayanku. Mamaki bai bata ba ta haɗe hannayenta sosai ta riƙe cokulan. Amma na zata mami ta ce sai bayan biki tukunna. Flight ina na yamma ne, saboda haka zan samu ɗaurin aure da safe. Ai shi kenan ƙarshen bikin ko? Saboda shirme sai ta girgiza kanta ta ce akwai kai amar kan ta ƙarasa ta hango shirman nata, saboda haka ta yi saurin haɗe zancen nata da cewa mami ta sani kuma? Ina zan saka mami a wannan lamarin? Dadi ne kawai ya sani, amma ita sai goben tukunna. Idan ta ga babu yadda za ta yi aikin ga sai in tsira. To amma me ya zafi haka? Saurin me kake yi? Ya ɗan yi shiru wannan karan kafin ya ce mami na ta matsa min in koma can ne. Beside ai ban yi sauri ba, in ki duba kwanakin da na ƙara bayan gama aikina. Sannan hutuna ma ya kusa ƙarewa. Zuciyarta ta yi tsalle sannan ta hantsila a lokaci ɗaya, jin suna Anti Maryama da ya kira. Ita fa ta riga ta bi shawarar Fatima na cire ta kwata-kwata daga cikin kanta a yanzu. Shi yasa take iya yin komai ba tare da fargaba ba. A idanta ta hasko da za a nuna mata duk abin da ya faru tsakaninta da Al'amin a cikin 'yan kwanakin nan. Ta tabbata babu abin da zai hana ta kashe ta, sannan ta haɗa ta binne ta tare da duk wata shaidar kisan. Ta haɗi ya wuya zarce maƙogaranta wajen ƙoƙarin ɓoye damuwarta, sannan a hankali ta ce Allah ya kai mu goben, Allah kuma ya kiyaye hanya. Sake rabuwa za a yi? Masu saurare. Anya Al'amin zai sake rabuwa da Fadila? Kun gane cewa Fadila ita ce Bintu? Me ya faru da yayar Bintu? Shin mijin da ya aure ta yana zaune da ita ne da asiri? Yaushe Adam zai duro Najeriya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.